Yau 15 ga watan Ramadan shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan gari na Kumo Akko Local Government, Masjid Ansar. Yau muna cikin Suratul Qasas, za mu tashi aya ta 5 daidai da Allah ya yi magana akan Banu Isra'ila, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Idan za ku iya tunawa jiya, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sura ya mana bayani dangane da halin Fir'auna. Yace inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Fir'auna yayi daga'i, yayi girman kai, ya wuce gona da iri a bayan ƙasa, ya rarraba Banu Isra'ila, ya rarraba mutanen shi kashi-kashi, ya rarraba musu aiki, kowa yana bautar da shi. Yastad'ifu ta'ifa, yana raunana wani ɓangare daga cikinsu, su ne Banu Isra'ila, ya kashe wasu maza a ciki ya bar mata, saboda an ce masa a cikin su Banu Isra'ila za a samu wani annabi da zai zo, shine zai ƙwace mulkinsa. Haka yayi ta yi musu, ya ta azabtar da su, ya ta musu bala'i. Da ƙarshe ma ya zo ya ce musu ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. To shine Allah ya bayani a nan na alkawarin da ya yi na zartar da narkon azaba ga Fir'auna azzalimi da shi da mutanensa, da kuma baiwa da ya yi wa waɗannan mutane da aka raunana su, ya kuɓutar da azzaluman da suka faɗa hannun shi. Ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, muna nufin mu baiwa ga waɗanda aka raunatar da su a bayan ƙasa, kamar yadda na muku bayani jiya yanda ya raunatar da su ɗin, azaba da yake musu da kisan kai da cutarwa da azabtarwa, an mai da su masu rauni a bayan ƙasa. Wa naj'alhum a'immatan, Allah ce za mu sa su zamanto shugabanni jagorori bayan da sun zama masu rauni a hannun Fir'auna. Wa naj'alhum alwarisin, kuma za mu sa su ne masu yin gado, za su gaje ƙasar, abin da Fir'aunan baya so su za su gaje ƙasar. Kuma daman alƙawarin Allah ne, yayin da aka cutar da wasu, to shi kuma ya yi alkawarin waɗanda aka cutar ɗin sai ya ɗaga su, sai mai da su su zama jagorori. In ana danne ka yau, rage abin nan, idan ana danne ka a yau, ana murƙushe ka, ana hana ka hakkinka, to Allah shine shaida, kuma Allah yana kallo, kuma Allah yana gani. Sai ya taimake ka, sai ya tallafe ka, kuma sai ya agaje ka. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina.
Lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Allah ya ce sai ya gadar da ƙasa ga waɗanda ake raunar da su, kuma sunna ce ta Allah ku gane. Yanzu kamar Falasɗina wannan ana nan ana musu azaba, duniya ta zuba ido, ana ta halakar da su, ana kashe su, ana ƙona su, ana ƙona musu gidajensu da dukiyoyinsu. Allah ya ce wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Inda sun yi haƙuri za su ga cikinsu an samu shugabanni. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishuna. Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihina. Yace wa awrasnaha qauman akharin. Kadhalika wa awrasnaha qauman akharin. Kamar haka za mu gadar da ainihin wannan ƙasa ga wasu mutanen daban bayan da kun ci mulkin ku, kun yi duk abin da za ku iya yi. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyunin wa kunuzin wa maqamin karimin. Kadhalika wa awrasnaha bani Isra'ila. Wannan sunna ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce sai mun sanya su alwarithin, amlak fir'auna wa qaumuhu kenan, wanda su za su maye gidajen da wuraren zaman gabaki ɗaya. Wa numakkina lahum fil ardi. Na'am.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya yi alkawari zai taimake su, da haka banu Isra'ila su yi haƙuri da duk abin da Fir'auna yake musu. Wa numakkina lahum fil ardi, za mu sanya su zama masu ƙarfi a bayan ƙasa. Aqwiya'a rasikhi al-aqdam, masu ƙarfi, masu kafaffun dugadugai a bayan ƙasa. Ƙasar da muka gadan musu, wadda da an mai da su tinkiyar wari, ana azabtar da su. Bayan azzalumai sun gama zaluncinsu, su kuma ƙasar za ta zama tasu. Kuma sai mun nuna wa Fir'auna da Hamana da rundunoninsu su biyu. Allah ya ce nutli a Fir'auna wa Hamana. Hamanan wazirin Fir'auna ne ai, shi Hamana wazirinsa ne, da rundunoninsu masu bin su, sojojinsu, minhum cikin banu Isra'ila almustad'afina fil ard. Wallahi sai mun nuna musu ma kanu yahdharun, abin da suke wato jin tsoron faruwarsa. Ma kanu yuhawiluna daf'ahu, abin da suke ta ƙoƙarin su kawar da shi, wattiqa'ahu. Fir'auna da shi da sojojinsa suna kashe maza a cikin banu Isra'ila. Duk namijin da aka haife shi sai sun kashe shi, sai sun halakar da shi, saboda kada wani yaro matashi ya bayyana a cikin banu Isra'ila wanda bokayensa suka gaya masa halakarsa tana hannunsu, tana hannun shi, shine Annabi Musa. Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce arada Fir'aun bi haulihi wa quwwatihi an yanju Ko an yanjuwa min Musa. Fir'auna ya yi dabara, ya yi wayo, ya nuna ƙarfinsa ya kuɓuta daga Musa. Amma fa ma nafa'ahu zalika, hakan bai amfane shi ba. Duk mutanen da ya ta kashewa a Banu Isra'ila, sai da Allah ya bullo da Annabi Musa nan da ya zo ya gama da shi. Allah ya zartar da hukuncinsa, bal nafadha Allahu hukmahu bi an yakuna ihlaka fir'auna ala yadi Musa. Allah ya zartar da hukuncinsa ta yanda ya kaddara halakar Fir'auna a hannun Annabi Musa yake. Yaro da ya tashi a gidan shi a gabansa, wanda yau za ku ji abin da ya faru daga haihuwarsa da komai duk a gaban Fir'auna aka yi. Amma da yake Allah shine Allah, kuma Allah shine mai yin abin da ya ga dama, kuma duk wanda ya faɗa da Allah baya kaiwa labari. Duk dabararsa, duk wayonsa, duk abin da mutum zai yi da ikon Allah, in dai da Allah zai yi, to wallahi sai Allah ya ga bayan shi. Yaro matashi ya taso ya gama da Fir'auna. Bal duk abin da Fir'auna zai yi ihtirazi ya sa kada a samu Musa, ba abin da bai ba. Malam ya kashe 'ya'ya dubbai, ba mutum 100 ba, ba 1000 ba, dubbai ya kashe, dubbai, saboda kawai kada a samu Musa. Allah sarki, ba san hawa ba san sauka ba. Kuma sai Allah ya jarrabi Fir'auna, ya tashi Annabi Musa man sha'uhu wa firashihu mala a gidan Fir'auna. Da halakar Fir'auna da sojojin Fir'auna gaba ɗaya a hannun wannan yaro da ya tashi a gidan Fir'auna ɗin, shi Annabi Musa kenan. Kai mai karatu mai saurare, don kasancewa anna rabbal ula, Ubangiji maɗaukaki, rabbus samawati, shine alqahiru, shine alghalimu, shine al'azimu, mai rinjaye wanda ya fi ƙarfin kowa, kuma shine babba. Shine Allah wanda ma sha kana wa ma lam yasha lam yakun. Allah shine wanda abin da ya ga dama yake faruwa, abin da baya so kuma ba zai taɓa faruwa ba. Da haka wannan sura ta yi mana bayanin abin da Allah yake nufi ga Banu Isra'ila, kuma wannan abun dole sai ya faru, tunda Allah haka yake so. Ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma, a'imma, sai mun mai da su sun zama shugabanni, wa naj'alahum alwarithina, kuma su za su gaje ƙasar gabaki ɗaya. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ai Allah shine mai galaba akan lamarinsa gaba ɗaya, amma da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Abinda wannan yake nunawa ya koyan uwana, duk mutumin da yake faɗa da Allah Tabaraka wa ta'ala, to bai fa shirya ba, kuma da saura. Kuma Allah ba a faɗa da shi a share. Sannan duk lokacin da ka yi ƙoƙari ka danne wani abu, in dai Allah ya yi nufin fitarsa sai ya fita. A murƙushewa ne kar ya taso. Duk yanda ya yi a danne shi, a yi masa sharri, a yi masa makirci, a yi masa ƙulle-ƙulle, wallahi idan Allah ya rubuta sai ya ɗaga, wallahi sai ya ɗaga. Saboda wallahu ghalibun ala amrihi, Allah shine mai galaba akan lamarinsa. Kuma duk abin da Allah ya yarda da shi fa sai dai ka zuba ido ka gan shi, ko kai da'a a tafi da kai, ko kuma a barka a tasha. Yanzu ku duba, mutum zai ajiye ƙwayar masara, masara zai ajiye a rami, ya ɗora dutse a kan ramin da ya danne da ya sa masarar. Amma idan Allah ya kaddara fitowar masarar na haka za ta yi ta tsira, ta yi ta tsira, sai ta fito ta gefen dutsen, sai ta ɗago, ta girma bayan 'yan watanni, wai ita ma har ta yi goyonta abinta.
Bayan an sa dutse an danne ta, Allah ya rubuta sai ta fito. Ko ɗanka ne malam da ka haifa, kai ƙoƙarin ka danne shi, wallahi ba za ka iya danne shi ba. Ai ka kuskure, ka yi kuskure tun da ka bari ya fito ai. To ka riƙe wannan. Kana faɗa da wani, kuna gaba da shi, ba kwa zaman lafiya da shi, ko ta dalilin siyasa, ko ta dalilin ƙabilanci, ko zaman gari, ko duk abin da ka san kake yi da wani, in Allah ya riga ya rubuta wannan mutumin sai ya yi, sai ya yi. Haka Allah yake lamarinsa, ko a siyasa, ko a kasuwa, ko a zamantakewa. Da haka mutane, ku bar abubuwa su gudana yadda Allah ya ga dama su gudana. In ba ka ba za ku ji kunya, za ku tozarta. Sai an zo ana yin abu kana kallo ba yanda za ka yi wallahi. Akwai mutanen da ake tozartar da su, ake wulakantar da su, ake danne su, ake nuna ba su yi sama. Wani yaro a gidansu, bawan Allah maraya, ya haɗu da sharrin kishiyar uwa. A ƙiya ba shi ɗumame za a je makaranta, a raba yara kuɗin tara a hana shi, uniform ɗinsa ya yage a ƙiya ɗinka masa. In ana neman wani abu a makaranta a hana, amma kuma da an zo jaraba sai a ga sunansa shine a sama. Iya cikin talauci, iya cikin matsi, laifinsa uwarsa ba ta gidan. Aka yi ta nuna masa bambanci a tsakanin 'ya'yan kishiyoyi, aka yi ta danne shi. In ka gan shi ko almajiri ya fi shi daraja, kamar ba a gidan ubansa yake ba. Ashe wannan ɗin dai Allah shine ya rubuta masa ƙabuli. Ba irin azabar da matan yayansa da matan iyayensa ba su yi masa ba yaron nan. An dake shi, an masa sharri. In za a fita unguwa ba da shi ba, in za a ba da wani abu sai a kore shi, sai a aike shi, sai a raba sauran yaran abin da za a raba musu. Duk aikin wahala shi yake yi. Idan uban ya zo yana faɗa yana zage-zage, ba yi kaza ba, sai a ce wani ne bai yi ba, ita dukan shi. Amma Allah ya rubuta kuma ya bashi wata ƙwaƙwalwa, yaro ya zama fadalle inda za a je makaranta kam shine a gaba. Aka wayi gari Allah ya ɗaga shi sama da sauran yaran da aka musu gata. Kuma ku lura da wani abu guda, ina gaya muku wannan, ina maimaita muku, wallahi duk yaron da aka tozartar da shi, aka danne shi a cikin sauran yara, aka nuna masa bambanci, to ka zuba ido ka jira, wannan yaron alama ne na cewa zai zama wani. Ku rubuta ku ajiye, kuma ku bincika. In kai ne ma ake maka haka, ina maka albishir, kawai kai haƙuri, alherin ka yana zuwa. Sai ka zo ka ɗauki nauyin gidan, kai kake musu ɗinkin sallah. Wannan tsohuwar da take maka rashin mutuncin, kai za ka kai ta umra, kai za ka taimake ta ƙwarai. Haka rayuwa take malam. Ba abin da Fir'auna bai yi wa Annabi Musa ba malam, ya hana. Ku duba shi wannan dan kada a haife shi ba, dubban 'ya'ya jarirai aka yi ta yankawa. Da an haifi ɗa namiji sai a yanka, da an haifi ɗa namiji a Banu Isra'ila sai a yanka. Bi sababihi qutila al'alaful mu'allafa. Yau za mu karanta yaya aka yi Annabi Musa ya kuɓuta daga yankan Fir'auna ba a yanka shi ba. In Allah ya ce zai yi fa sai ya yi. Ku daina ja da al'amarin Allah. Kuma haka abin yake, ko a siyasa, ko a zaɓe, ko a mulki, ko ma a me, duk abin da za a yi, a danne, a murɗe, a yi mai ko me za a yi, lokaci wanda Allah ya rubuta masa wallahi sai ya yi, ko ba kwasansa. Ko jarraban ku Allah zai yi da shi, sai ya jarrabe ku ɗin, ya ɗora shi ta gana muku azaban, amma dai Allah ya rubuta shi zai. Shikenan. To me na faɗa, me na yaƙi, me na zubar da jini? Kai musulmi ka san Allah shi ke ƙaddara komai. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharuna. To sannan sai sura ta fara mana bayani dangane da mahaifiyar Annabi Musa. Yanzu dai zamanin da ake ciki, Fir'auna ya ja kunne, ya ce kar ya kuskura ya ga wani ɗa namiji a cikin Banu Isra'ila an haife shi, ana haihuwa a yanka. Ɗan wulaƙanci malam, yanka da wuƙa, kisa inda wilada. To za mu ji me ya faru yau akan mahaifiyar Annabi Musa, ta kuma haife shi kuma a lokacin da ana yanka mutane, da kuma abin da ‘yar uwar Annabi Musa ta faɗa da irin ƙoƙarin da ta yi da jefar da Annabi Musa da aka yi a cikin ruwa, da tsintar Annabi Musa da aka yi a cikin akwati, da irin damuwa da rashin bacci da tashin hankali da mahaifiyar Annabi Musa ta shiga, da abin da ta samu ta yi na kuskus ga 'yar uwar Annabi Musa, 'yar uwarsa mace, da ita aka shirya dil ɗin Allah ya kuɓutar da Annabi Musa, da kuma yadda Allah da ikonsa mahaifiyar Annabi Musa ta ɗauke shi bayan ta haife shi da kanta fa ta sa shi a teku, ta jefa shi a ruwa, ta haƙura tana hawaye ta juya ta tafi, ta ce da a yanka ɗanta a gabanta wanda ta sa shi a ruwa, Allah ya kula mata da kayanta, kuma Allah ya ɗauki alkawari ya kula da shi ɗin. Yanda aka tsinto a nan Musa fa ɗan tsintuwa ne, ɗan tsintuwa da kuke wulaƙantawa malam, ɗan tsintuwa da kuke bai da gata a gari, ɗan tsintuwa da yau bai da gidan da za a ajiye shi. Yau ga annabin Allah cikin annabawa ya yi rayuwa a matsayin ɗan tsintuwa. Bari mu ji mai Allah ya ce malam, ka bani aya gaba gaba.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Ai tun da na ga kayi wanka mai kyau yau, na san za ka yi karatu mai daɗi. Yanzu haka alaran mana in ba sa ba ya ce wa budurwar nan tasa da yake nema zai ƙare, ya ce yau ki kula da karatuna. To mun gama gano ka yau a nitse zo, ni ne dai na taho a gigice, sai dai Allah kiyaye hanya kawai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari dangane da mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya ce wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i, mun yi wahayi na ilhama, mun kimtsa mata, don ita ba annabiya ba ce, ba wahayi ne na annabta da ake turo mala'ika ba, wahayin ilhama ne, kamar yadda an yi wa ƙudan zuma ma wahayi, wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma yarishun. Daka wa auhayna ila ummi Musa, malaman tafsiri suka ce yajuzu an yakuna an tariqil ilham, an yi mata wahayi ne na ilhama, kamar yadda aka yi wa ƙudan zuma ma ilhama. Kaga ƙudan zuma ai ba mala'ika aka turo masa ba, abu ne ilhama shine a kimtsa maka ka ji a ranka kaza. Wasu suka ce wa auhayna ila ummi Musa, ya ce kuma babu damuwa, bai ci karo da ijma'in da malaman musulunci suka yi ba cewa babu wata mace annabiya. Wannan ijma'i ne malaman musulunci suka yi cewa babu wata mace annabiya, Allah bai turo annabiya mace ba. Yace ba komai. Imam al-Alusi ya ce yau daman ai ɗabi'ar Ubangiji ne mala'iku yakan aike su, ai mala'ika Jibrilu shi ake aikansa wajen annabawa ya musu wahayi, amma yakan aiki mala'iku wasu abubuwa su je su yi, kuma yana tura su wajen ghairul anbiya'i, Waɗanda ba annabawan Allah ba, kuma har ma su je su yi magana da su. Da haka Imam al-Alusi ya ce ba wani cin karo, kawai a tafi akan mala'ika aka turo mata yi mata magana da wata sura da wata kama. To abu na biyu, malaman tafsiri suka ce zahirin ayar tana nuna cewa an yi mata wannan wahayi ne bayan an haifi ɗan. Duk da wasu malaman sun ce an yi mata wahayin tun kafin ta haife shi, tana naƙuda aka yi mata wahayi cewa kin ga in kin haifi yaron nan ga abin da ake so ki da shi, dan kada ki bari a yanka shi. Duka dai wannan wasu maganganu ne masu faɗi, ba za mu ɓata lokaci a kansu ba. Mu dai Allah ya gaya mana cewa ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi, ya sanar da ita kawai ga abin da za ta yi. An arzi'i, wannan mufassara ce, an arzi'i abin da ake nufi annal wahya fihi ma'ana alqawl duna hurufihi kenan. A shayar da shi, ki shayar da shi. Wa auhayna ila ummi Musa an arzi'i. Fa idza khifti alaihi, idan kin ji tsoro, menene tsoron? Alkhawfu hala nafsiya ta'tari al-insan, wani yanayi ne da yake zuwa wa mutum na jin tsoro, sai ya samu ittirabul mashaa'ir, ya rauraye ta kaduwa, saboda yana tsammanin husul amr ya krahu, wani abu ne zai faru wanda baya so. Ana so a gaya maka menene dalilin alkhawfu, samuwar tsoro. Wani abu ne da zai sa mutum ya rinka karkaduwa, ya firgita, saboda yana jin tsoron wani abu zai iya faruwa da baya son wannan abun. Shine ikti'abun nafsi kenan, wanda yake faruwa idan abin da kake ƙi ko kake tsoro ko ba ka so ya faru maka, kaman mutuwar ɗan uwa ko mutuwar uba ko mata ko aboki ko amini ko ya ɓata ko kuma gobara ko wani bala'i dai, Allah ya kiyaye mu. Abinda ayat take nufi, mahaifiyar Annabi Musa ta ɗauki cikinsa kuma ta zo za ta haife shi a lokacin da Fir'auna yana kashe 'ya'ya maza in an haife su. Tabbas in dai ɗa namiji ne a Banu Isra'ila aka haife shi to wuƙa ne kawai, in kuma mace ne bai da damuwa. Mahaifiyar Musa ta tsorata ƙwarai, dan an ce hatta cikin ma ɓoye shi ta yi, tana ta ɓoyewa kar a gani, saboda tana jin tsoron kar ta haifi ɗa namiji, ita ba ta so a yanka mata ɗanta. Wallahi malam, tana zuwa tana naƙuda, ɗa yana fitowa sai ta ga ɗa namiji. Ta shiga alfaza, ta shiga raurawa, ta shiga tsoro, tana wayo ita yasu, yaya makoman wannan ɗanata? Gashi Fir'auna kuma sai dai in bai ji labari ba, kuma yana da wakilai gida-gida, unguwa-unguwa. Da zarar an haifi ɗa to ana zuwa a gaya masa, to fa an fai haihuwa. Kin isa ki ja da Fir'auna? Yau namiji ma isa ya ja da Fir'auna, ballantana mace. Abun nan ya dame ta ƙwarai. To a lokacin ne Allah ya turo mata mala'ika ko ya mata ilhama, ya kimtsa mata a ranta ga yanda zaki da yaron nan, ki je ki shayar da shi amma a ɓoye, kar ki bari wani ɗan adam ya ga ɗan. Ki riƙe shi ki ta shayar da shi, ki ɓoye, in za ki ba shi nono ki ɓoye, kar kowa i gani. Shine an arzi'ihi, an turzi'ahu fi khafa'in wa kitman kenan, a ɓoye. Amma fa idan khifti alaihi, in kika jiye masa tsoro shi yaron da kika haifa, min fir'auna, daga sharrin fir'auna da hashiyarsa, An yaqtuluhu, kar su kashe miki ɗa, kama qatalu ghayrahu min abna'i bani Isra'ila, kamar yadda suka kashe waninsa cikin 'ya'yan banu Isra'ila. To ga abin da zaki fa alqihi fil yammi, kawai ɗauke shi ki wulla shi a cikin kogi. La ilaha illallah. Wani kogi ne wannan? Ana nufin naharun Nil, kogin Nil. Yana nan a Misra har yau. Duk wanda ya shiga ƙasar Misra in yana son ya kai ziyara, ana shiga kogin Nil, wannan kogin dai da aka jefa Annabi Musa. Ana hawa a yi siyaha, a yi tourism, a ɗan tuƙa ka a jirgi ka shiga ka zagaya ka ga yadda ruwan yake. Yana nan a cikin Misra, ki je ki wulla shi a ciki. Shine fa alqihi fil yammi. Al yam din ana nufin kogin Nil. Ana ce da shi bahar saboda babba ne, yana da faɗi. Duk kogin da yake yana da ittisa, yana da yalwa, faɗi, ruwa ne da yawa, ana ce da shi bahar. Bahar a larabci. Ko da yake yawanci bahar, in an ce bahar, ruwan da bai da daɗi irin ruwan teku shi ake cewa bahar. Babban ruwa, duk inda babban ruwa mai yawa to bai da daɗi, ruwan gishiri ne. Ku bincika a duniya ku ji. Duk ruwan da kaga yana da ana iya taransa a sha, a ɗiba, shanu su sha, to ba bahar ba ne. Ban sani ko kuna ganewa. Wannan itlaki ne da wasu larabawa suke yi ko cikin bayanin me ma'anar bahar. Wannan kuma wata magana ce mai faɗi. Allah ya ce da ita wala ta khafi wala tahzani, kakki ji tsoro ya ke mahaifiyar Annabi Musa, wala tahzani, karki bakin ciki. La ta khafi alaihi min, wato kada ki ji tsoron wato wani abu zai iya faruwa a kansa, min husuli wato makruhin lahu, wani abin da ba a so zai faru a kansa. Allah ne ya ce ki jefa shi, kar ki taɓa damuwa, za a jefa shi a ruwan kuma bai zai nitse ba, kuma ba abin kifi bai zai cinye shi ba. Kai, ai wannan sai imani a yi. Mace ta haifi ɗa ta tsunduma shi a ruwa, kuma a ce kar ki damu, jefa shi. Kuma kada ki taɓa damuwa wajen rabuwa da shi. Fa huwa fi ri'ayatina wa himayatina. Allah ya ce yana ƙarƙashin kulawar mu, mu muke kiwon ɗan nan kuma mu za mu tsare miki shi, ke dai jefa shi kawai. Jama'a, duk wanda Allah ya kiyaye shi, duk wanda Allah ya rene shi, zai samu matsala? Fala khawfa alaihi wala huzna alaihi. Ai ba tsoro ba bakin ciki. Shi yasa ka rinka addu'a, ya Allah ka kula da ni, ya Allah ka kula da ni, ya Allah ka tsare ni. In dai Allah ya amsa cewa shi zai kula da kai, to baka da damuwa, baka da bakin ciki, baka da tsoro. Kwanan nan wasu suka buga mun fatawa a can ƙasar Maiduguri, mata ne suka ce sun ji wani karatu da aka yi akan kisan kai da waye da waye. Suka ce lokacin da ake ta rikicin Boko Haram, ana zuwa ana kashe musu 'ya'ya, ana kashe, ana kaza, in an samu mutum da yaro a kashe ko a ɗauke yaro. Suka ce wallahi su fa suna da yaran su ƙanana, suka samu wani ruwa kawai da sun ji labarin za a kawo musu farmaki sai su yi ta wulla 'ya'yan a cikin kogi kawai. Haka suke ta yi, in an zo sai a gaba 'ya'yan. Kuma abin ya dame su, su yanzu ya aka yi, sun yi kisan kai ne koya? Tsoro da damuwa ta sa da su bari a ɗauke ɗan a tafi da shi suna kallo sai su wulla shi a ruwa. Yara suka yi ta mutuwa, an shiga bala'i dai, Allah ya sauwaƙe. Na ce wannan ijtihadin da kuka yi kuskure ne, ba daidai ba ne. Ai gwanda ku bar shi, Allah zai iya kula da shi ko ina aka ɗauki yaro aka kai shi, in akwai shirya duk daren daɗewa zai dawo kan hanya. Dan an ɗauke shi an tafi da shi, babu garantin kashe shi za a yi, wataƙila a canja mai tunani da wani abu, ba mamaki kuma Allah ya kuɓutar da shi ta wata hanya da yawa waɗanda an kuɓutar da su. Amma ke yanzu kisa kika yi, Kina kallon ruwa ki ɗauki ɗanki ki wulla shi, ɗan ƙaramin yaro ya shiga cikin ruwa ya abin nan. Duk da ijtihadi ƙoƙari suka yi, wai tunaninsu wai Allah ya tsare shi. Mata kenan. Na ce Allah ya yafe muku. Allah ya ce wala takhafi wala tahzani, karki ji tsoro, karki bakin ciki. Inna radduhu ilayki. Kai, wani abu sai Allah mala. Yace mu za mu dawo miki da shi, ba wannan kaɗai ba, waja'iluhu minal mursalin, kuma za mu sa shi ma cikin manzanni. Tun ɗanta yana jariri ta san cewa ɗanta annabi ne manzo. Malam, ka duba, in ba sha'anin Allah ba, waye isa yi wannan alwashi? A jefa ɗa a ruwa kuma kar a damu, mu za mu kula miki da shi, za kuma mu dawo da shi. Gashi ya shiga ruwan, amma za mu dawo da shi. Ba ma dawowa ba, sai ya zama manzo, shi zai zama manzon wannan al'umma. Kuma wallahi haka aka yi malam, haka aka yi. Allah yana da sha'ani mai yawa. Yanzu da yawa akwai annabawan da tun kafin a haife su ma Allah ya sa musu suna, ya ce za a haifi wani kuma sunansa wani. Ga Annabi Ishaq, wa basharnaha bi Ishaq. Ta ce a alidu wa ana ajuzun. Da aka zo aka yi mata bishara, mala'iku suka yi mata bishara, wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Tace a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Yanzu ni ne zan haihu, ni ina tsohuwar mace, ga mijina ba'ali shaykha ya zama tsoho tukub. Mala'iku suka ce ke a ta'jabina min amrillah, mamaki kike akan lamarin Allah da umarnin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Amincin Allah da albarka tasa ta tabbata gare ku iyalan gidan Annabi Ibrahim. Hakan aka yi, aka haifi Annabi Ishaq din, kuma ya rayu har shi ma yi zuri'o'i da yawa. Allah mun yi imani da kai, Allah mun yadda da kai, Allah kai mana mai kyau, Allah kai riko da hannunmu ka taimaka mana. To yanzu dai Allah ya mata alkawari, ya ce a wulla shi a cikin ruwa kuma za mu dawo miki da shi. A nan idan kun lura an ce kada ta ji tsoro, kada ta yi baƙin ciki. Alkhawfu alaihi min alqatli, kar ki ji tsoron za a kashe miki da. Wallahi kuka tana jin tsoron kuka Annabi Musa lokacin tana shayar da shi, yana hannunta da aka haife shi, kuka ba in zai kuka sai ta rufe bakin. Kai ta shiga jarabawa, saboda kada makota su jiyo kukan jariri su ce a an yi haihuwa a nan gidan. Tsoro na biyu, kar ki ji tsoro a gare shi cewa zai nitse a cikin ruwan nan. Algharak wal ɗaya, ko ya nitse ko ya bata cikin ruwa. Insha Allah Allah zai kula miki da shi. To me bambancin wala takhafi wala tahzani, alkhawfu da alhuzn, me bambanci? Suka ce alkhawfu ghammun ake ce da shi, damuwa, ullata, bacin rai, yalhaqul insan li shay'in mutawaqqa, ga wani abin da yake tsammanin faruwarsa. Na yi muku bayani. Alhuzn fa shi ma ghammun ne, damuwa ne, yalhaquhu li shay'in waqa'a, abin da ya riga ya faru. Alkhawfu ku gane Tsoron abin da bai faru ba amma ana tsammanin zai faru shine ake ce da shi alkhawfu. To alhuzun fa, abin da ya riga ya faru kana ciki, kamar misali babanka ya mutu, kana cikin alhuzun. Yana asibiti ana ta jinyarsa, an shigar da shi tiyata, a lokacin da kake ciki alkhawfu kake ciki, saboda tsoron kar ya mutu. Wannan shine alkhawfu. To alhuzun fa, an je an gaya maka babanka fa sai haƙuri, an dawo da shi daga gadon tiyata, gawansa aka dawo shi. To ka tashi daga matsayin alkhawfu, yanzu ka shiga me? Alhuzun. Shine bambancin alkhawfu da alhuzun. Malam, ka ji wani abun mamaki cikin Qur'ani, sai Allah ya haɗa mata wala ta khafi wala tahzani. Ban sani ko kuna ganewa. Wala ta khafi, in ka gane fassarar da na maka, kakki ji tsoron ash-shay'u alladhi yani yutawaqqa husuluhu, abinda ake tsammanin, speculating zai iya faruwa. Kar ma ki ji tsammanin tsoron wani abu zai iya faruwa. Wala ta khafi, kaji ɗaya, wala tahzani. To koda kuma wani abu ya faru wani na damuwa, to kakki bakin cikin ke na farkon ma bai zai faru, ballantana na biyu. Allah ya hana. Allahu akbar. To daga nan malamai suke cewa duk matar da take da ciki, duk matar da take da ciki, to lalle mijinta yayi ƙoƙari ya shimfiɗa mata yanayi mai daɗi na kwanciyar hankali, na wala ta khafi wala tahzani. Kakka zo ka bata labarin za ka ƙara mata kishiya tana da tsohon ciki, za ta iya ɓarar da shi ba ko ya ɓarar da ita. In abin ya murɗe ta ta shiga damuwa, za ta iya mutuwa wallahi. Ku kula fa, ku zama waƙi'iyyin, ku zama realistic. Kar mutum ya je gayyato wa matarsa wani yanayi marar daɗi a lokacin da tana ɗauke masa da ɗan shi. Ka yi haƙuri duk sha'awarka, duk jarabanka. Wani ta ce, malam, daga aure na muna cikin soyayya, na samu ɗan sabon ciki na, duka duka ko shekara ban yi ba malam. Ya yaudare ni ya maida ni gida, kawai sai na ji ya ƙara aure. Ka san maza yanzu haka suke, je ki gida zan yi ɗan gyaran gida, ashe wata amarya zai kawo. Saboda tsabar rashin imani, tsabar rashin tausayi. Ka tashi wata a gidanta a ɗakinta, ka ɗauko wata ka kawo, saboda matan sun zama mana araha banza. Ka kori 'yar wani, ka ɗauko 'yar wani ka ajiye. Ita ma in ka gama da ita ka kore ta, ka ɗauko 'yar wani ka ajiye. Duk mai yin wannan bai zai albarka ba a rayuwar shi, kuma sai an yi wa 'ya'yan shi. Babanka bai da lafiya, babanka yana cikin wani yanayi, duk abin da za a kai masa na ɓacin rai kar a kai. Yana muku wala ta khafi wala ta hazani, saboda yanayin da mahaifiyar Annabi Musa take ciki tana buƙatar kulawa. Babanka yana da hawan jini, ku daina zuwa duk rikicin gida ana gaya mai. Babanka yana da ciwon zuciya, duk abin da zai bakanta masa kar a gaya masa. Tsohuwarka tana da damuwa, ka san akwai iyayen da in ta ji abu sai ta kwana ba ta yi bacci ba, kwana za ta yi a zaune. Hai ɗanki ya yi kaza ya yi kaza, ba a yi. Da Allah samari matasa ku zama zuwan ku karatu, zuwan ku makaranta, zuwan ku wajen ilimi ya taimaka wajen gyara zamantakewan ku da iyalinku da iyayenku a gidajenku. Kai ba wai babanka ko abu nan ba, ko wani mutum ne kana tare da shi, ka san yana da wata larura ko wata matsala, duk abin da zai tashi hankalinsa kaka gaya mai. Ai kaza kaza, a kar ku gaya wane wannan, kar ku gaya masa. Saboda idan mutum ya gigice ba zai maka abin da baka tsammani. Wai wani ne ana ba da labari kai Allah ya sauke, Allah ya raba mu da rudewa.
Ya je wani wuri ne da motarsa, ya ajiye motarsa, sai ya dawo sai ya ga bai ga motar ba. Ya duba ya duba sai ya ga a kamar dai mafarki yake yi. Ka san me ya fara duba? Kawai sai ya fara buɗe aljihunsa ko zai ga motar. Kawai sai yana duba, yana duba me? Yana duba aljihu. Aka ce mota kake nema? Ce ina duba aljihu ne ko tana ciki. Ya ruɗe. Mota a ɗauke maka mota, mota. Sai ya neme ta aljihu. Ta wani kuma shi wata mage ne kuliya ta dame shi, kuliya ko muzuru ta dame shi. Ya ɗauke ta ya sa ta a buhu, ya ɗauke ta a mota, ya tafi daji can, ya sauka daga dajin, ya shiga ya yi tafiyar ƙafa saboda muzurun nan ya dame shi, yana so ya ɓatar da shi. Sai da ya je can daji, gaba daji baya daji, ya je ya saki muzurun nan ya wulla shi daji, ya shiga daji. Ya ce alhamdulillah na rabu da wannan masifa. Da ya zo dawowa sai ya ɓata, ya rasa a ina ya ajiye motar tasa. Kaga ya je ya aiki ko? Ya nemi mu, ya ce to daga jefar da muzuru kuma mota ta ɓata. Muzuru ya ɓata, mota ta ɓata. Ya yi iya neman duniyar nan. To wai ai shi saboda me ya manta. Duka wannan malam ku ɗauke shi a matsayin darasi na rayuwa. In za ka tona ramin mugunta, ka tona ina? Daidai gwamnati inda za ka yi fita. Yanzu kaga shi ya manta ai, da ya ajiye motarsa jeji ne, ai ya shiga ne don ya me? Don ya batar da wannan muzurin. Ya yi tafiya yana ga ai ya ƙure muzuru gudu, ya wulla shi cikin daji, tami fitina ka dame ni. Ya wullar da buhun ya dawo, neman mota kuma ya gagara. Ya dawo ya duba ya duba ya duba ya duba, bai samu mota ba. Ya ɗauki waya ya kira iyalinsa ya ce an fa samu matsala. Shi ya aka yi kaza kaza, na ɓadda muzuru, mota ta ɓata. Ta ce wani muzurin? Ya ce muzurin gidanmu. Ta ce ai gashi a nan. Ya ce me? Ta ce ai gashi a gida. Sai ya ce ba shi waya mai magana in ji. Ba shi waya. Ta ce mai gida muzurin za a ba waya. Ta ce ba shi mai magana. Ina jin to in ya buga waya mai muzurin nan zai tambaye shi cewa zai kai haƙuri dan Allah ina mota ta take. Wannan ka san me yake nuna? In ɗan adam ya shiga damuwa ruɗewa yake. Muzuru ya ce a bashi waya sai magana. To shi ko wannan muzuru, to wani irin muzuru ne? Sai da ya tafi a mota fa ya nisa ya ƙona miles, kuma ya ajiye motar ya shiga daji. Daga dawowansa ya zo ya buga waya aka ce ai muzuru kan gashi ma a sauran ƙofar gida. Ya dawo. Allah ya mana afuwa. Wannan kisar malaminmu Professor Mansur Sokoto shi ya ambaci wannan kisar a cikin littafinsa Abokin Hira. Na haɗu da malam na ce malam wannan kisar a ina aka samu ta ne? Ya ce kai dai ka fahimce ta kana.
Yau da gobe ba abin da ba za ta nuna ba. Akwai abubuwa da suke faruwa da yawa a rayuwa, yau da gobe take tabbatarwa, ba a littafi ake karanta su ba, ba littafi na addini za ka karanta su ba. Shi yasa ɗan adam kar ka yi masa hanyar da zai shiga baƙin ciki da ɓacin rai ko damuwa. Allah ya ce wala takhafi wala tahzani, karki shiga tsoro, karki shiga baƙin ciki, ɗakan ma za ma mu dawo miki da shi. Kawai ki je ki yi addu'a ko ki je ki yi abin da muka ce ki. Ka rufe mana kissan nan, lokaci yayi.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Haka dai alamu.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Gaskiya ne.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
To abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Kissa tana da tsawo, kan na shiga wani labarin kuma lokaci bai zai bar mu ba, bari mu dakata, gobe insha Allah sai mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amin.